Husaini mazlumi wa shahidi makatuli fi Karbala.
Imamuna ya Husaini ya saidi mazlumi makatul fi Karbala'i, ƙofar ijaba gare ni.
Imamuna ya Husaini ya saidi mazlumi makatul fi Karbala'i, ƙofar ijaba gare ni.
Allahu Rabbul Arshi, yau ma da shi na ka tashi, komai fa in na kira shi, sanan da nan na yi shi har ma ya samu kabuli. Ya rabu domin Husaini, roƙo na zo ni a bani, na da'imin imani, har na cika da yaƙini domin jinin makatuli. Husaini mun zo gare ka, kokon yau za mu mika, wajen ku in aka leka, ba kwakura babu shakka, kyautar ku kulli kulli. Ƙa'im ina ta'aziyya, yau na taho marfiya, gidan Ali da Zakiya, jinin ku ne ya tsiyaya a Karbala makatuli. Kuma akwai sababinta, hanyar akwai sanadinta, waye ya nuna nabita, hanyar gidan annabta, El-Zakzaky ne dalili. Malam muna ta'aziyya, kisan iya na Zakiya, akai a can Karbaliya, ɗiyan gidan annabiya fi Karbala makatuli. Ta'aziyya kan ta'aziyya, kisan jikokin Zakiya, ɗiyanka masu biyayya, an kama su bisa hanya, an karkashe ba dalili. Damun fa hanyar guda ce, sun tsaya kyam suka dace, darajar su mai girma ce. Ahmad Hamidu kun dace, Mahamudu kai makatuli. Ya ‘yan uwa ku biyo ni wajen Imamu Husaini, jini na ɗaha amini, na sallama ta yaƙini, amsa muni ya mazalumi. Kun san kowa ya Husaini, jika na ɗaha amini, ɗan Fadima da Ali ne, kanin Hassan ne ku gane a Karbala makatuli. Imam Hussein ma'asumi a rayuwa mazalumi, su ne mawarisa ilmi na annabin mu amini, amma ya zama makatuli. Husaini ya bar Madina, ya bar gida don ku auna, ya fito biɗar gyara dina, maslahar al'umman nabina, ƙarshe ya zama makatuli. Shekara ta 61 ne bayan fahijiran nabi ne, Husaini ya fito ku gane, Madina Makka Mina ne, sai Karbala makatuli. Yazidi ya sa a tarbe Imam Husaini a keɓe a Karbala mai bala'i, ‘ya'yansa ga matansa a nan ya zama mazalumi. Husaini su 73 domin ku gane, mata da ‘ya'yansa dune, sannan ɗiyan ‘yan uwa ne, sai sahabatun makatuli. Tsakiya ta reren hamada, duk duniya ta fashe da dubban mayaƙan Yazida.
Suka zo kisan mai shahada Sayyidi Hussein makatuli. Husaini ya yi bayani, ni ɗan gidan Fadima ne, kuma ɗan Aliyu ku gane. Ɗan shugaban anbiya ne, minai muku ne Husaini. Mu ne iyalan nubuwa, wahayi gidanmu ya zuwa, saƙon samu aka barwa. Mu ne fahon daga kowa, mu ne muke da dalili. Suka ce Husaini ka miƙa, bai a ko yanzu mu karka, kana ɓata lokacinka da surutukan zancenka, yanzu za ka zama makatuli. Sai ko sahabban Husaini masu imani da yaƙini suka tashi kare Husaini, aka karkashe su dukanni, saura ɗiyan mazalumi. ‘Ya'yansa ‘yan ɗan uwansa suka ba da rai fansarsa, aka karkashe su gabansa. Daga shi fa sai ɗan uwansa Abul Fadl mazalumi. Shi ma ya miƙe gabansa zai fanshi ran ɗan uwansa, nemo ruwa manufarsa. Ya baɗiyan ɗan uwansa, shi ma ya zama makatuli. Yanzu fa saura Husaini, jinin Muhammad Amini, ɗan Zahara bil yaƙini. Ya ce da su ne Husaini, mene muku za ku karni? Waye na zaga cikinku, waye na kashe a cikinku? Ni ne faɗan annabinku, mu ne fa wanda ya ba ku amana ɗa nabi. Ya kira Zainab ta zo ta, ban kwana sun kai ta, ita ma Sakina ta zo ta. Ta riƙe abbanta kafin ya zama katuli. Makiya na ɗaha Aminu suka taru kansa Husainu, sara da suka da masu, ba taimako ga Husainu a Karbala makatuli. Harbin kibau da jikinsa, saran takobi jikinsa, a gaban idan ‘yar uwarsa, a gaban Sakina ɗiyarsa, Husain ya zama makatuli. Yau ɗan gidan Fadima ne, kwance cikin rairayi ne, an datsa kai da wuya ne, an farke ƙirjin kuje ne wa Sayyidi mazalumi. Girman daraja ku gane, girman bala'i ku ne, Husaini mai matsayi ne, ya hau mukamin isa ne, ya fanshi dini Husaini. Ko yau fadu mabiyinsa, in zai tsaya matsayinsa, zai samu nasa rabonsa. ‘Ya'yan gidan kadiminsa to sun ishe mu misali. Imamu mun zo wajenka domin mu ci arzikinka, ‘ya'yan gidan khadiminka sun amsa dukkan kiranka, karɓar siya mazalumi.